Ta addu'a tana da ƙa'idoci, akwai ta'addanci na addu'a. Wato addu'a tana da abokin haɗinta, shine aiki. To ba a ware addu'a zalla a ce ita ke magance matsala.
Gaskiya ne.
A'a, addu'a da aka ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini. Allah ce komi da ka sani mun halicce shi nau'i biyu. To haka ita ma addu'a. Me na biyunta shine haɗa ta da aiki, ba shiru za ka yi ba. Yin addu'a haka kawai ba a haɗa ta da aiki ba, to yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a. Yadda ka san dai ana ta'addanci cikin kowane abu, to ita ma addu'a ana cewa wannan ɗan ta'adda ne a cikin addu'a saboda yayi wani abu wanda ba haka ya dace a yi ba. Kamar yanzu abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu Najeriya, za ka samu ga matsaloli na rashin tarbiyya, a'a, ga kuma matsaloli na fatara, ga tsadar rayuwa, talauci, yunwa. Amma kowa in ya buɗe baki sai ce addu'a kawai, wannan abu ai sai addu'a. A'a, ba sai addu'a kaɗai ba, sai an haɗa ta tare da aiki. Addu'a haɗe take da aiki. Sai a ce ai addu'a ita kaɗai ce mafita. Malam, addu'a haɗe take da aiki.
Gaskiya ne.
Bari ma misali da zaka iya ganewa. In baka gane aya ba, na san ka gane misalin. A samu dattijo ɗan shekara 80, bai taɓa shiga firamare ba, bai iya rubuta sunan shi da komi, da Arabiya bai sani ba, da boko bai sani ba, kuma ba yaren da ya iya in ba Hausar garin su ba. Kawai sai ya shiga masallaci ya zaro casbi yana addu'a, Allah ya bashi shugaban ƙasar Najeriya. Addu'a yake ko shigantaka?
Shigantaka yake. Na rashin kunya.
Saboda haka abin da ya kamata da ya shiga masallacin nan ya roki cika da imani.
Ƙwarai kuwa.
Na farko, a wannan shekarun nashi yaushe ya shiga makaranta? Sannan ya san abin da duniya take ciki?
Ƙwarai kuwa.
Kenan addu'a ita kanta tana buƙatar aiki. Yanzu da yana son aiki sai ya biyo hanya tun farko wadda ta wannan hanya ake bi a samu, sai ya hada da addu'a sai abin ya aiki.
Ƙwarai. Dan talaka ma zai iya samu.
Yawwa, sosai, dan talaka wanda bai da kowa zai iya samu in ya biyo hanyar da ake bi. Kenan addu'a ana hada ta mi? Ana hada ta tare da aiki. Kamar yanzu misali a ce mutum bai da mata kuma bai neman mata kwata-kwata, kawai sai riƙa roƙon haihuwa. Yana ce Allah ya bashi da ya ga dan kanshi.
Na.
Bai da mata kuma bai neman mata. Ashe idan yana son ɗa, akwai wani aiki da ya kamata ya yi kafin addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Me aikin?
Aure.
Ya yi aure. Kenan addu'a tana haɗe da aiki, sai ya yi aure, sai ya mi? Sai ya addu'a kuma Allah ya bashi ɗa.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
In ya so.
Kenan addu'a haɗe take da aiki. In yayi wannan to ya kamo hanya ana iya haɗa a ce to shikenan ya bi hanyar da ta dace. Kenan al-akhdhu bil asbab wajibun. Riko da sababi wajibi ne. Duk wanda bai haɗa da sababi ba, ai yanzu a aikin mutane suna yin abun kawai a wani ɓangaren ne suka idon su ya rufe. Misali yanzu gidanka ka nemo marhi, ka nemo kwaɗo, shagonka da ke kasuwa yanzu da zaka baro shi yana da kwaɗo, kila ma hada mai gadi.
Ƙwarai kuwa.
Ha, to ina addu'a? Ka bar shi buɗe mana ka yi addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Ai ya kamata shagon ka ka babburuhe shi kwata malamin shi kwamfuta, dukkan shagunan ku ku bar su buɗe kawai, ku tai ku kwanta ku yi addu'a.
Allah bai yarda.
Santara Market, duk inda take kasuwannin ku, ku bar sa gate ɗin nan, a bar ruhe shago, ko ina a buɗe, a kori masu gadin nan su ta gida a yi addu'a.
Bai yi ba.
Ashe me ya kamata a yi?
A bi sabab.
Yawwa, sai a bi sababi, saboda al'akhadhu bil asbab wajibun. Riko da sababi wannan abun wajibi ne, dole sai kai abun sai ka hada shi mi? Sai ka hada shi da addu'a.
Gaskiya ne.
Duk wani dan kasuwa yanzu, ba kana neman Allah ya baka buɗi ba a matsayinka na dan kasuwa?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan sai ka ƙi yin kasuwanci sai kuma ka zanna kana addu'a?
Bai yi ba.
A'a, kasuwancin zaka kama sai ka hada shi mi?
Da addu'a.
Sai ka hada da addu'a.
Gaskiya ne.
Katanga ka ta rushe, sai ka zaro tasbih ka zanna gindin ta kana Allah kai ke da ikon ta da katanga, kai ka tsaye da sama, ka tsaye da ƙasa ba tare da gwafa ba, balle wannan ya katanga Allah ta data.
Allah ya bada tashi.
Ta tashi.
Ba ruwan Allah da shi.
A'a, addu'a za ka yi sai ka tai neman kuɗi, sai ka sau siminti.
Ƙwarai kuwa.
Kenan ana haɗawa mi?
Da aiki.
Wajibi ne a haɗa aiki tare da Tare da addu'a.
Addu'a.
Bari mu ɗauko wani abu na tarihi kaɗan a cikin labarin Ɗalut wanda zai nuna maka shi aiki ana haɗa shi me? Ana haɗa shi da addu'a.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, kafin mu je kan maganar Ɗaluta, idan ka yi aure, matarka in ta jin yunwa, wa za ta tambaya?
Miji.
Miji za ta tambaya, ta ce to ce mata ta yi addu'a.
Bai yi ba. Na.
Ita kanta kayan ka aure ta da ka ganta kana son ta, zuwa kai ka kama addu'a ko gaya mata kai?
Dole sai da ya gaya mata.
Ko ya yi mata bayani? Ashe in yana son ta sai ya gaya mata kuma sai ya riƙa addu'a.
Ƙwarai kuwa.
Amma bai yiwa kawai da ya ganta yana son ta sai ya shige ɗaki ya ci gaba da addu'a ya ce Allah kai ke komi, ba ta iko ta zo ta sallama ta ce tana so na. A'a, He kai aiki sai kai addu'a. Kenan shine ma'ana aye innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Tarihin Ɗaluta kaɗan. Lokacin da mutanen Jaluta suka ci gaba da cutar da mutanen Ɗaluta, daga ciki lokacin Annabi Dawuda yana daga cikin mabiya, Allah bai bashi wannan matsayin ba tukunna. To da ya zama an ci gaba da cutar da waɗannan al'umma, sai suka kawo ƙara wurin annabinsu, suke cewa muna fata a tada mana wani wanda zai kwato mana yancin wannan hali da muke ciki da shi. To da suke wannan addu'a suke fata Allah ya tada masu wani, domin asalin aya cewa ta yi qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min, da suka ce ib aslana malikan nuqatil fi sabilillah, qala hal asitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, sai suka ce qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Kaga kenan an ci gaba da cutar da su, ana kore su daga gidaddajin su, ana kore ƴaƴansu da matansu, kaga an ci gaba da cuta musu. To maimakon su ci gaba da addu'a, sai suka ce a tada mana wani wanda zai kwato mana yancin mu, Su je su kwato yanci.
Ƙwarai kuwa, su yaƙi.
To falan ma fasala Dalutu bil junudi, lokacin da Daluta ya fita da runduna, ga rundunonin jama'arsa, qala inna Allaha mubtalikum bi nahar, sai Allah ya ce to shi Allah mai jarabta ku ne da wata korama. Sai da aka yi masu training tukunna a wannan lokacin. Bayan an masu wannan training, ga ruwa aka ce ma ba za su sha ruwan ba, kowa sai dai ya dan jika makogoro. Ashe kenan shi soja ba a so ya zanna ya take cikin shi da abinci ya sha ruwa ya gyatsa. Ana so ya dan ci kaɗan saboda yana filin daga ne, duk yana daga cikin training. To sai da suka je filin dagai, wannan ma barazu li Jaluta wa junudihi, ga su ga su, sannan sai suka yi addu'a suka ce qalu rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. A filin daga aka yi addu'a.
Gaskiya ne.
Ashe sai da aka bi mi? Sai da aka bi sababi.
Ƙwarai kuwa.
Ga Annabi Muhammad shi ma lokacin da aka tafi wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. To shi ma sai da aka je wurin sannan ya fara addu'a. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina.
Ƙwarai kuwa.
Kenan sai an riko da sababi sannan sai a bi da addu'a. Al akhdhu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi ne. Ga Maryam, idan ba a manta ba, lokacin da naƙuda ta kama ta, fa aja al makhadu ila jiz'in nakalati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya.
Ƙwarai kuwa.
Ga fa ta haihi Annabi Isa, ga halin yunwa tana ciki, ga ta mai naƙuda mai haihuwa, amma da Allah na so ta ci dabino ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat alayki rutaban janiya. Allah ya ce ki kama wannan dibino ki girgiza shi, shine wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat ko tusaqit, duk qira'o'in guda biyu.